Idan kana business online kuma babban matsalanka shine videos ɗin da kake haɗawa kake ɗorawa ko kuma kake creating kake ɗorawa, mutane ba su kallo. Kayi, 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 amma mutane ba su kallon wayannan videos ɗin. To bari in baka wani sirri cikin minti ɗaya. Wannan sirrin shine ka dinga amfani da story, ka dinga ba da labari a bidiyon ka. Duk idan za ka yi bidiyo yanzu, ka canza salo. Saboda a duk duniya yanzu videos ɗin da suka fi tafiya shine bidiyo na labari, bayan na entertainment kenan. Bayan videos na nishaɗi, sai bidiyo na labari. Bidiyon da za ka fito ka ba da labarin wani abu, ko abin mamaki, ko abin tausayi, ko kuma wani abu dai da zai zamana mutane suna son shi. Kun fahimce ni? So wannan shine sabon salon da za ka bi wanda a ƙanƙanin lokaci zai iya canza maka rayuwa. Sannan kuma abu na ƙarshe da ya kamata kula da shi shine ka sani cewa yanayin yadda ka tsara videos ɗinka shi ma fa yana da tasiri a samun nasarar videos ɗinka. So ka yi aiki da ƙwarewa, ka rubuta script, ka yi recording bidiyon ka, ka kuma yi editing mai kyau. Allah ya ba mu nasara. Ka sani cewa aiki shine mafita, ba yawan surutu ba. Na gode.